Shake.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, FOR, Your Excellency sir. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa, mai girma gwamnan jihar Kano, ba na yi ta dan ci mutuncin ka ba, ko dai in faɗi wani aibu a kan ka ba wanda ba kai ka yi shi ba, ko kuma in kirkiri wani abu da in maka shi. Na kawo kara ne a gurinka a matsayinka na gwamna na jihar Kano, kuma shugaba wanda duk wani parastatal da yana jihar Kano yana ƙarƙashinka. Mai girma gwamnan jihar Kano, an yi auren 'yar gidan Ibro shekara 2 da ɗan wani abu na jin da ya wuce, ko shekara 2 da within that. Mai girma gwamnan jihar Kano, wanda kai ne ka ɗauki nauyin kayan daki, lokacin da media ta sa wani abu, mutum na farko da ya sa wani abu shine Ismaila Na'abba Afakallahu. Shine ya sa a cikin Instagram na shi, kowa ya gani, kuma da mun gani mun ji daɗi, mun yi murna. Ismaila Na'abba Afakallahu shine na tsakaninka da family na Ibro, kuma shine shugaban ɓangaren tace fina-finai. Duk wani abu da ya taso shine na shiga tsakiya. Don haka da na ga wani abu na ji daɗi, na ce wannan is an effort. Idan an tuna da wani naka, kai ma wata ran baka nan za a tuna da kai. Amma abu da ya bani mamaki, mai girma gwamna, shine lokacin da na je gidan ana daure aure, an daura aure, ana kwashe kaya za a kai gidan amarya, sai na ga kwata-kwata kayan ba ma yanayin irin wayancan ba. Sai na kira, sai na je gurin Mama Ibro, sai na tambaye ta, ce na ga wannan kaya da ana sawa a mota ba kayan da na gani a hoto ba ne, yaya haka? Ta ce a ba su kawo ba fa, amma sun ce za su kawo. Sai na tambayi kanin Ibro, ce to ya abu yake ciki? Ce a to an ce dai za a kawo, da haka muna saurare. Yanzu wannan sun ce mana mu ci mu ɗauki kayan bashi, idan an anso kuɗi za a anso na kayan, in an zo sai a biya. Sai muka siya daidai misali wanda muka ga za mu iya. Wannan kayan da muka haɗa na 700,000 ne. Ce to Allah ya sa mu abu alheri. Amma duk da haka abu ne bai kwanta min a rai ba, saboda na san mai girma gwamna ba za a sa wannan abu kai ba ka ba da kuɗi a wannan ba. Da haka da na fito na kira Ismaila Na'abba Afakallahu waya, waya shi bai shiga ba. Sai na kira Falalu Dorayi, lokacin suna tare ana yawon sinima, maganar sinima. Sai Falalu Dorayi ya ɗauka. Na ce to na kai ma na ga ka sa wannan hoto, me yana faruwa? Kuma kayan ba kawo ba, ina Afakallahu? Ce suna tare. Ce ka yi magana da shi, yaya wannan kaya ba kawo ba, aka sa su a cikin media, duk duniya ta gani cewa yi ma 'yan gidan Ibro kaya. Can sai Ismaila Na'abba Afakallahu ya kira ni. Da ya kira ni sai ya fara fada, "Baba Chinedu, kai alaka shi bai da muna siyasa." Na ce wannan ne siyasa? Da ni da kai duka muna APC. Tambaya magana abu akan haƙƙin marayu shine ya zama siyasa? A'a, to ai gwamna ya yi clear ne abu nan, wannan sati abu zai fita. Na ce to Allah ya taimaka. Dama abun da zan gaya maka shine ya kamata ku bari sai an kawo kayan kafin ku sa hoto, saboda kada abun ya zama wani abu daban. A mu za mu yi amfani da wannan saboda siyasa ne. Na ce to fine. Mai girma gwamna, in yanke maka labari, to cut the story short, wallahi tallahi summa tallahi, har yanzu ba kai wannan kaya ba, ba kai naira 1 na cikin wannan kaya ba. Wanda ni na yi bincike, kai ka biya da wannan kaya. An nuna kayan nan, at least wannan kaya sun kai daraja miliyan 5 da wani abu. Mai girma gwamna, an ce ka biya kuɗin wannan kaya kuma daga majiya mai tushe. Dan da baka biya ba, ba zan ji tsoron fito in ce dan me baka biya ba, in yi challenge naka, mai girma gwamna, because ni ban dogara da kai ba, ban taba zuwa gurin ka na samu naira ba tun da nake, balle ce na jin tsoron samu na ya tsaya. Amma na yi maka adalci a matsayin ka na mutum da na ji cewar kai ka biya wannan kuɗi. Mai girma gwamna, Ismaila Na'abba Afakallahu, abun da ya kai a gidan Ibro, buhun shinkafa biyu da 20,000 sai mai. Billahi azimu ba kai wannan kaya ba, ba kai kuɗin wannan kaya da ka gan sa hoton su ba. Karya aka yi maka. Na tura mutane an yi ma Ismaila Na'abba Afakallahu magana akan wani abu. Hakkin marayu nan a ba su hakkin su.
Ba sai ya zama ana rigima duniya tana ce mu ba. A ba su hakkin su ya kiya yau shekara 2 da wannan abu. Ka ɗauki kuɗi marayu, hakkin marayu ka ba su, ya hana. Mai girma gwamna, akan wannan ne na maka budaddiyar wasiƙa, kuma wannan budaddiyar wasiƙa bai iya tsaya iyakai ba. Malaman jihar Kano, muna biyayya gare ku, domin abu ya tashi kuna kallon mu ku gaya mana gaskiya. To wannan mutum yana fakewa da cewa yana gyara addini da al'ada, ga abun da ya yi. Ku shiga cikin wannan magana, ku bi ma iyayen 'ya'yan Ibro hakkinsu. Mai girma gwamna, wannan bawan Allah ya ci amana, ya ci kuɗi marayu, ya kamata ya fito da su a ba wa na mutane hakkinsu. Billahi azimu, sai kwanan nan ne aka sai da gida aka biya kuɗin wancan kayan. It's an insult, it's an insult. A sai da gida, gidan da ya kamata a ce yariya an sa shi haya, ana ba su wani abu da za su buka ci, shine aka sai da aka biya kuɗin wancan kayan da aka hasa. Yanzu abun da ya sa na yi wannan magana, yanzu a cikin wannan sati mai shigowa nan za a sake yin aure ɗaya daga cikin ya gidan Ibro. Ba su talata ma kowa magana ba saboda gudun wancan abu da ya faru. Mai girma gwamna, wulakancin da ya biyo baya, hotunan da aka sa, mutanen garin da aka kaita suna zuwa gidan yariyar nan su je, sai a gaba kaya ba ne, sai a riƙa zargin iyayenta sun sai da kayan, sun sai mata ƙananan kaya, wanda ba haka ba ne. Wannan takarda, wannan hoto sai da haɗa rigima tsakanin mijinta da ita. So uku tana dawowa gida, sai da aka shiga maka ce a haƙura da auren. Wallahi ta layi, wannan hoto ya haɗa fitina ba dan ƙarami ba a cikin wannan aure. Maman yarinya da yan uwan maman yarinya sun ce an ba da kuɗi, yan uwan Ibro sun cinye wannan kuɗi. Duk mun san da wannan magana. Muna ta ƙoƙari yadda za a yi a gyara magana, bai gyaru ba. Na yi alkawari da mana ce idan aka zo za a har aka zo aure yarinya na gaba ba su ba da wannan haƙƙi ba, zai fito zan kawo maka kuka, zan yi budaddiyar wasika, duniya ta sani abu da Ismaila na ba Afakallahu ya yi. Kuma duk chance ɗin da yana badawa na bashi. Fana da Bolori is my witness. Na bashi chance, duk yadda za a yi a je a toshe wancan rigima, kada a fito mu ji shi a waje. Wallahi ya kiya. Mai girma gwamna, kana riƙe da mukamin gwamnati, executive director idi, kuma kana ci kuɗi marayu, and then kana faɗi kai kana kawo gyara. What is that? Mai girma gwamna, ka tura wakilai gidan Ibro a yi bincike. Idan wannan magana nawa karya ne, ban fi ƙarfin dauri ba. Idan har hukuma za ta iya kama wanda yana kan mulki, to waye Baba Chinedu Dan Drama mawaki? I'm nobody. A je a yi bincike, idan na yi karya, mai girma gwamna, a sa ni kotu, kada a bari. Idan kuma aka yi shiru, ni ba zo kun yi defending ba, su fito sun yi defending wannan abu ba, ba a kama Ismaila na ba Afakallahu ya biya hakkin mutanen nan ba, ba a kama ni, ni da na yi magana ba an karya ta ni ba, to ba fa za mu daina magana ba. Dole ɗaya cikin wannan have to happen. Dole ɗaya daga cikin wannan ya faru. Ko a kirawo a ji a yi bincike a tabbatar da cewa Ismaila na ba Afakallahu ya ci kuɗi wannan bayala, amma sai shi ya biya hakkin wayannan mutane, sannan ya ba position din shi, because duk wanda ya ci amana ya ci kayan marayu bai kamata ya riƙe position din gwamnati ba, ya zauna da mutane a ƙarƙashin su. Ko kuma idan kun yi shiru ba ku magana ba, mu kuma mu ci gaba da yaya ta wannan magana, ko kuma ni a kamo ni idan ni bincike ni ban da gaskiya. Dole a samu ɗaya daga cikin wannan kuɗi. Muna saurare, mai girma gwamna. Mun kawo maka kara ne, ba mu ci mutuncin ka ba, saboda na yi bincike. Shi yasa ake cewa ka yi bincike ka yabu. Na ji kai ka biya kuɗi, to amma so kuɗi wannan marayu a biya su hakkin su. That's all.